Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na iya ruwan da kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyatar masu ruwa da tsaki ko masu riƙe da madafun iko domin ba su dama mu tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin ta yadda gwamnati, turka-turka ta siyasa ko kuma al'amuran yau da kullum, mu ba su dama domin su yi mana sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke suna komowa. Kuma muna cikin turka-turka ta sha'anin harkar siyasa, musamman waiwaye akan zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da kuma zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha da muke tunkara ranar Asabar mai zuwa 18 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kuma kamar kullum mun sake karɓar bakuncin Honorable Sanusi Sarki Gusau, a kantomar riko na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kuma ɗaya daga cikin jigogin da muke da su a jam'iyyar APC, makusantar siyasar gwamna Bello Matawalle, gwamna mai ci yanzu a jihar Zamfara. Kuma ya shigo wannan ɗakin, za mu ba shi dama domin mu yi wannan tattaunawa ta tsawon awa guda, mu ji daga gare shi fahimtar shi da kuma abin da yake gani darussan da ya kamata a ce sun koya zaɓen da aka yi da kuma ɗaura ɗamarar da suka yi na ganin cewa zaɓen da ake tunkara, zaɓen gwamna, sun yi ƙoƙari sun magance wasu kurakurai da suka gani sun yi a zaɓen da ya gabata. Wannan Sanusi Sarki, muna maka barka da shigowa a wannan ɗaki.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani an kani zan ji aka da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gudanar shirin.
Honorable, zan so in ji sharhin da za ka yi dangane da zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisun tarayya a jihar Zamfara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da Allah ya nuna mana zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen 'yan majalisun tarayya da kuma na sanatoci, musamman a jihar Zamfara. So alhamdulillahi, muna godiya ga Allah domin Allah ya ba mu nasara. Domin ƙuri'un da shugaban ƙasa ya samu a jihar Zamfara abun alfahari ne ga duk ɗan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Abun alfahari ne ga duk ɗan Najeriya. Abun alfahari ne musamman ainihin ga jagororinmu kamar shi ainihin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, kasancewa ya dage ya yi tsayin daka na ainihin ƙuri'un da aka samu ga kuma sanatocin. Abin da yasa nake faɗi mun yi nasara, duka sanatocinmu bi iznillahi ta'ala ba za mu rasa ɗaya ba.
A wayannan da aka yi inconclusive.
Insha Allah duka 'yan majalisunmu na tarayya, Allah ya so ya yarda, ba za mu rasa ko ɗaya ba. Duk da 'yan matsalar da aka samu a Shinkafi Zurmi, ita ma wannan kujera ya Allah so ya yarda za ta dawo jam'iyyar APC.
Za ku tunkari kotu kenan.
Kasancewa abubuwan da suka faru lokacin da ana yin zaɓen. A mu a Zamfara a gaskiya mun ga wani abu sabo wanda ba mu taɓa gani ba.
A tarihin siyasa.
A tarihin siyasar Zamfara gabaki ɗaya. Na farko, hatta kai ga a ce ana yin ɗan sandan bogi, soja na bogi, SS ɗin bogi da sauran makamantan wasu abubuwa na ta'addanci da aka yi a jihar Zamfara.
Da sunan
Wanda ban yi tunanin a ce wannan abu zai faru ba. Kuma in mun diba wani gehe, mun don tun lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, mai daraja gwamna ya yi kira ga dukkanin jam'iyyu cewa ya kamata a ce mu yi siyasa mai tsafta, ka hito ka faɗa ma al'umma abin da ka yi, ka fito ka karanta ma al'umma abin da za ka yi musu. So a yi siyasa mai tsafta, siyasa ba da gaba ba. To tun nan wurin muka fahimci an wani abu ya shiga. Abin da ya sa ni ce wani abu ya shiga, kowa ya ga tarurrukan da Dauda ya musamman a cikin wannan gari na Gusau. Da mu muna neman fitina, mu ya kamata mu takale su kuma mu hana su, saboda mu ke da gwamnati. Kuma wallahi in mun so mu yi haka, ba abin da zai faru, za mu yi kuma za mu hana su su yi. Amma saboda dokar ƙasa ta ba su dama matsayin su na ɗan wata jam'iyya su hito su yi abin da suke yi, Abun ciwo sai kaga suna wannan, in an je a buge wannan, in an ga mai abinci a buge a anshe. Shi yasa suke yin dare a anshe waya, a yi mi, a yi mi abubuwa da ga sunan waɗanda suka faru, waɗanda a tarihin siyasar Zamfara gaskiya waɗannan abubuwa ba su taɓa faruwa ba. Abu na biyu, a ce ranar zaɓe za a yi ɗan sandan bugi, za a yi soja na bugi, za a yi SSS na bugi, inda za su je rumfa su je su tayar ma mutane da hankali su kasa yin zaɓe. In kun lura, mutane ba su fito zaɓe ba. Wasu sun hito zaɓe amma an tayar musu da hankali sun koma gidaje su ba su yi zaɓe ba. So abun ciwo, abun ba haushi, wasu abubuwa da ake shigowa da su wanda mu a Zamfara ma ba aƙidar mu bace ba, ba abun da mun ka saba yi ba ne ba. Ba mu sani ba inda sun ka ɗauko wannan siyasa, wannan siyasar da suke yi wa 'yan wancan jam'iyya. So ni ban taɓa ganin ta ba Zamfara. Domin a gaskiya dole duka dattawa da ainihin shugabanni na jihar Zamfara su zanna su yi a kira wannan siyasa da aka yi ta wannan lokaci. Ba za mu taɓa yadda ba ko mu aminta da wani in dai ba zai zo ya faɗi abin da ya ba ko ya faɗa wa mutane abin da ya ba a ƙara yi da kata.
To amma yanzu tun da kun ga salon siyasar su, bari ma in ɗauki wa tambayar kai tsaye. Za ku ba su su koma mai ku irin wa gama mai da sun kama ku?
Ai
Tunda har kun tabbatar da cewa ai tanadin nau'o'a na mutane daban-daban na buki waɗanda dai ayi umarni da su ne, kuma kowa ga hargitsin da aka tayi kusa.
Wato ni kira zan yi ga al'umma, musamman al'ummar garin Gusau, don mafi yawancin duk abubuwan da suka faru a suka faru. An tarwatsa su, an hana su su zo su zaɓi abin da suke so. Kasancewa an san idan an mutane suka tsaya za su zaɓi jam'iyyar APC. So an ba su tsoro. Don haka ina kira ga mutane su fito, mun ɗauki matakin da duk ya kamata mu ɗauka domin duk wanda ya zo matsawar ba jami'in tsaro ba ne ba, to za mu yi ƙoƙari mu riƙe shi mu hannunta shi ga hukuma. Domin me? Domin su san ba tsoro ba ne ba. Mu abin da har koyo shi, abin da muke faɗa da shi, ya za a yi mutane su zanna lafiya, ya za a yi mutane su kwana irin su ruhi. Lokacin da ka san ba ka yi wa mutane wani abu ba, ka je gidan rediyo, ka je gidan TV, maya da mayannu ya ni ban san iyaka ba.
Gaskiya.
Ya je ya faɗa masu cewa zan yi kaza, an yi kaza, mutane ba su fahimce shi ba, ba su gane ba, Hausa ma ba su gane ta, ka gane ko yayi yayi.
Ko shekaran jiya ya yi zaɓe.
To shi yasa tunda ya fahimci al'umma ba su gane ba, to bare ya da ƙarfi. To ina tabbatar mishi da cewa wannan abin da ya amfani da shi wancan lokaci, lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci, wannan lokaci baya aiki. Don haka in kuma ya fito da wani abu ba wancan ba, to mu a shirye muke mu ɗaukan mashi mataki na hukuma bi iznillahi ta'ala. Don haka mu ba za mu yi amfani da 'yan ta'adda ba, ba za mu yi amfani da 'yan sandan bugi ba, ba za mu yi amfani da sojojin bugi ba, ba za mu yi amfani da kowace irin hukuma ba da sunan ta tsaro da sunan bugi.
Ta tsaro.
A bari al'umma su zo su zaɓi abin da suke so. A jihar Zamfara kowa ya sani jam'iyyar APC ake yi. Kowa ya sani babu wata jam'iyyar da za ta yi tasiri a jihar Zamfara face jam'iyyar APC. Don haka jam'iyyar APC ake yi. Don haka idan kana so a zaɓe ka, to ka yi haƙuri. Kamar yadda na faɗa mishi, na faɗi, na taɓa hira a wannan gida, na ce idan abin da na faɗi ba gaskiya ba ne ba, a zo a ƙaryata ni. Na yi ɗaya, na yi biyu, na yi uku, babu wani mutum ɗaya da ya zo nan ya bani abin da ya kawo shi, buƙata ta kawo shi.
Gaskiya.
Yau in ba buƙatar nan ba ka ƙara gani. Na san duka magoya bayan shi. In Allah so ya yarda, daga ranar 18 ga wata, ranar da za mu kada shi, mutanen al'ummar jihar Zamfara su hito su jefa mu mai daraja gwamna ƙuri'a. In Allah so ya yarda, in ya haɗa kayan shi ya bar garin nan, to in Allah so ya yarda, kilan ma in ba ya tara ba siyasa ba zai ƙara dawowa ba.
Yanzu waɗanne kurakurai ne kila waɗanda an bayyana waɗanda kun ka gani? Don daga cikin abin da mutane ka hasashe, wasu ku saboda overconfidence ya sa matakan da ya kamata su ɗauka ba ɗauka ba, tunanin cewa dai kusan ita siyasar an saba gangara ce za a yi. To sai wasu abubuwa suka bijiro, kuma ana ganin a ku kamar kun ɗauki cewa abin zai zo da sauƙi ne, sai suka bullo muku ta hanyar da ba ku yi tunani ba. To yanzu waɗannan kurakuran wanne iri ne kuka halatta, kuma wani mataki za ku ɗauka?
So mun ga darussa da dama, kuma in Allah so ya yarda mun zanna, akwai hanyoyi da muka bi waɗanda in Allah so ya yarda duk abubuwan nan da suka faru, wanda ba za mu faɗi shi a nan ba, duk abubuwan da suka faru in Allah so ya yarda ba za mu bari su ƙara faruwa ba.
Yes.
Kawai dai ɗan misalin da ni ma Na farko wancan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suka tsorata, don in ka lura ma yadda ake fitowa zaɓe, ya kamata a ce mutane sun hito zaɓe haka na, amma saboda tsoratawa da aka yi masu shi ya hana su.
Hiranmu da Aƙilu Damana ya ce yana zargin har ejen na bugi a yi, kamar yanzu ga kes na yanzu mun gani an kama wani da tag tag na jam'iyyu na bugi, ɗaya daga cikin 'ya'yan siyasar gidan Kabiru Mai Palace Naziru Abuja. Sannan kuma kamar shi yana magana wasu ejen ma da ake tura, yana zargin ma ba 'yan APC ba ne. So duk dai wannan ana gani yana ɗaya daga cikin kila saku-sakun da kun kai har sun kai ga suna yin ejen nasu na bugi, suna tura ruhuna da sunan ejen na jam'iyyun da ba nasu.
So waɗannan abubuwa duk ba abun mamaki ba ne ba a ce sun yi shi. Waccan jam'iyya Allah ya sani, sun sani su mun san su, kuma sun san ko mu asuwa, kuma sun san abin da muka yi. Amma sun yi abin da sun kai wancan lokaci. Mu kuma yanzu su jira lokaci ya yi su gani su zo su maimaita abin da sun kamar da su gani.
In zai yi.
Mu ba za mu yi da ƙarfa ƙarfa ba. Mu abin da muke so a jam'iyyar APC a bari kowa ya hito ya je ƙuri'a. In ka ce ana son ka, me na fitina kai amfani da 'yan ta'adda? Me na fitina kai amfani da sojojin bogi? Me na fitina kai amfani da wasu abubuwan da bai kamata kai amfani da su ba? Kana da ɗaya mana, me zai hana ka ci ko ɗanka ya taho ranar zaɓe da kake sawa masu makamai su tai a ruha a watsa mutane a fashe akwati, me zai hana ka turo ɗanka a yi tare da shi? Mai daraja gwamna duka waɗannan abubuwan kafin a shiga zaɓe ya yi bayanan su cewa shi ba zai so ya sa ɗan wani ya tayi wani abu. Don haka abin da yake so, yana so duk ɗan Zamfara ɗan shi ne, yana so ya zama kamar ɗan shi wanda ya haifa da ciki. So duk shugaba ko wanda yake so ya shugabanci in bai da wannan nuha, to ba wallahi tallahi ba shugaba ba ne ba. Don haka a jam'iyyar mu ta APC mu zaman lafiya muka gada, zaman lafiya muke so, kuma zaman lafiya zai ɗore a jihar Zamfara ko suna so ko ba su so.
Bashe tambayi.
Honorable, idan akwai inda kuka fuskanci matsala ko kuma 'yar turjiya shine a ƙananan hukumomi na Zamfara Central. Waɗanne matakai kake ganin za a ɗauka domin samun a kai ƙarshen wannan matsala?
So kamar yadda na faɗa miki cewa mu duka siyasa ce. Yau za ka ga can, gobe za ka ga can, jibi za ka ga can. Don haka gidanka ne kai. Duk inda kake da matsala kai ka sani. Don haka kai za ka kai ka zanna. Ka zanna ka tsara abin da haka inda ka ga matsala ka yi gyara, inda kake ganin ma za ka tsara wani abu ka tsara. So duk ba abin da za mu buɗe a bana wurin mun yi kaza, haka za ta
Amma honorable, ana zargin matsalar ta faru faɗan cikin gida ne naku. Amma don kamar ba wai mutane suna da matsala da APC ba ne na Central. Protest board ne sun kai saboda suna da matsala da wani wanda kuma daga ƙarshe abun sai zo ya backfire ya shahi ta APC. To kuma ana ganin abin da ya faru bai da alaƙa ta mu'amalar mutanen Zamfara Central da gwamna a Zimbabwe. But ka san ita siyasa ba a cikin chance. Me kuke ƙoƙari la'akari da cewa babu inda gwamna ya mahalarci irin Zamfara Central? Ka ɗauki Gusau, kwamishina ya kai kusan shidda, SA baka ƙirga, DG baka magana, SSA ya yi dubu. So amma dai ana ganin bai kamata a ce sun yi abin da sun kai ko don albarkacin abin da gwamna ya ba. Duk da an san protest board ne, ana da matsala da wani ne.
Wato dakta, kamar yadda nake faɗa ma cewa ita koyo shi siyasa tana zuwa da karatu da yawa. Don haka abin da ƙilan kai ka fahimta, ni ƙilan ba shi na fahimta ba.
Na.
Abin da ƙilan ita ta fahimta, ƙilan dukkaninmu ni da kai ba shi muka Ka gane ko?
Ba shi muka
So matsala ko wace ita ce, in an samu matsala mu mun san an samu, in ma ba a samu ba mun san ba a samu ba. Don haka matsayin mu na 'yan siyasa waɗanda muke ganin in mun ga abu ba mu bari ya misali a ce Ya maimaita kai ne ko ya ƙara faruwa.
Ya maimaita kai.
So in Allah ya soya da duk abin da ka gani mu za mu zanna, in ma kurakuran mu ne na cikin gida sun an ɗinke su yanzu. In ma ba na cikin gida ba ne ba, mun gano inda matsalar na ta cutar wannan matsala take, kuma mun ɗinke mun zama abu guda. Idan ma wani yana ganin misali ya kamata a kira shi, kilan yana ganin ba a kira shi ba, so ni nan ina baka tabbaci bi izinin Allah ta'ala ni da kaina ina zuwa in bashi haƙuri in ce mai wani kai haƙuri a dawo mu riƙa guda a yi nasara. Amma dai ina gaya ma a Zamfara jam'iyyar APC ake. Don haka dukkanin matsalolin da aka samu yanzu, in ma an samu can bayan, to yanzu in Allah so ya yarda ba za a ƙara samun su ba a jam'iyyar APC a jihar Zamfara gabaki ɗaya.
Honorable, ka ji kalaman Dr. Asalam Aliyu Da kuma yarhin da ta yi wa ɗan takarar gwamna, wato Dauda Lawal Dare. A matsayinka na APC, wace illa kake ganin waɗannan kalaman za su yi wa siyasar PDP?
So ai
A zaɓen da ke
A zaɓen da zai yi.
So ai kin ga ita Aslam yan jam'iyyar PDP ce, sannan ta faɗi abin da a cikin gidansu, abin da ta sani.
Amma ko APC kun yarda da zargin?
Da aka ji abin da ta sani.
Shine ce kun yarda da zargin?
To ai ba mu muka faɗi ba.
A na yarda.
Yanzu misali, yanzu cikin gidanka ne kana tare da iyalinka. Misali ka tai sai ka hito matsayinka na mai gida ka faɗa mana, ka ce mana kai ni cikin gidana idan matata guda tana da matsala, tana da ciwo kaza, tana da kaza, sai karyata ka. Ba zan ba gidanmu ba ne, ba mu san komi ba ciki. Don haka abun da ta hito ta faɗi ni ina iya da shi misali, ka gane ko? Saboda ni ba ni na faɗi ba, ita ta faɗi, kuma tare da su take, kuma ta san su, ta san cikin su. Don haka bayyana wadda ta yi ma al'ummar jihar Zamfara cewa wa ashi, to al'ummar jihar Zamfara ya kamata su sani mutanen da a cikin gidansu suna kuka da shi, mutanen da a cikin gidansu sun san hali ne, mutanen cikin gidansu sun san wata halayya kilan ko wata keta wadda aka gare shi cikin rayuwa yake ɓoyewa, ko kuma kila an bashi amana cin amana yake.
To mu ɗauki To amma yanzu ga mai neman kujerar gwamna da ya kamata ya ɗau abu ne ya ba su a in kan dubi misali, ɗauki Bello Matawalle 2011, ina san kusan shi ɗaya ne ɗan majalisa na PDP na sanata, a sorry, na PDP wanda ya ci zaɓen shi.
Wanda duka wa'annan abubuwan
Abun shi yake ɗauka ne mai hidima da al'umma, haka ya riƙe siyasar nan ta PDP aka ta hidiro har 2019. Kowa ya sani shi ba magana a ba Bello Matawalle abu ne ya hana ba, nashi ya ka ɗauka yana hidima.
Ni wannan
To amma yanzu ya kaka auna wanda ka neman kujera a bashi amanar dukiya al'umma, kuma a dawo a ce an ma da sako a bashi, kuma saƙon nan bai kai ga mutane ba, idan ka ɗauki kima da integrity.
Ni abin da ma nika so in faɗa ma kai Malam Anas, gaskiyar magana ina gaya ma, kama ba kwatanta Matawalle da wancan takarar.
Ba ina kwatantawa ba ne, na baka misali.
Da aka ji dan saurara ka ji, ka ban ma kwatanta su.
To
Ni Matawalle mai gidana ne. Tun da Allah ya haɗa mu da Matawalle, ni dai ban taɓa sanin ina da wata matsala ba wadda kilan ya ganta bai ma ita ba, matsayin shi na mai gidana.
sai in baka koka ba.
Ba ma sai ka koka mishi ba, ba sai ka koka mai ba, shi ya san lokaci bayan lokaci da ya kamata wani magoyi baya ne a ce ɗauki wani abu ya taimaka mishi ya taimaka, ko kana da shi kuma ko baka da shi, bai damu da abin da aka yi ka ba, zai ɗauke shi. Shi an matsaya yau, kamar yadda na sha faɗa cewa wallahi tallahi saboda biyayya da kuma halacci da mai daraja gwamna ya manni kan ma in ce wani, wallahi in yi wace ya ba siyasa ni na bata. Saboda kai tsaye yau in ya ce ya ba siyasa ni wallahi na bata.
Kai tsaye.
Ba ni don shi nake siyasa saboda halaccin da man da mutuntawar da man kahin yanzu ma tun ba wanda gwamnati yake riƙe da mu, yana taimakon mu, yana kiran mu ya je ya halin Zamfara ya kaza, time to time yana shigowa yana ganin mu. So amma ka bari in ka gani bayan halayyar nan da aka faɗi na shi, so in ni ina gaya ma, ina so ka rubuta ka aje cewa daga ranar 18 ga wata, ranar da za mu kada shi ya faɗi ya kwashe kaya ne ya bar Zamfara. So in Allah ya so ya yarda, kilan in ɗan Zamfara ya kira shi ga waya, ina gaya ma, to in ba a yi hatara ba ɓaci ne, saboda abun da ya kawo shi buƙata ta kawo shi. Na sha gai da ba dan buƙatar shi ba, ba zai zo garin Gusau ya gida ba. Wannan magana na sha faɗa ba ita, da ba dan buƙatar shi ba gidansu na gado ma ba zai gyara shi ba ya zo. Amma tun da yana da buƙata ya zo ya gyara gidansu na gado, ya zo ya gyara gidan shi, ka gane ko, ya zo ya zanna. Kuma wallahi tallahi ina gaya mawa ga magana tsakanin da Allah, ba a taɓa ɗan siyasar da ya kawo muna wallahi wasu aƙidu ba na hasada da baƙin ciki ake samun mutane. Na rage da Allah ba mu taɓa irin wannan siyasar ba in ba gani shi ba, saboda mu dai nan ɗabi'a duk ɗan Zamfara ba ɗabi'a shi bace ba. Duk wanda a ɗan Zamfara abin da a ɗabi'a shi ya zo in ai nasara, alherin da gwamnati take rabawa a raba a bashi, amma yana iya zuwa ya zanna da kai ya sa ma aƙida daga ko ma su ne kilan ya ka badawa ya sa don kai ma hasara ta shige ka. Dan akwai mutanen da ya ja waɗanda wallahi yanzu ina gaya ma wallahi yanayin da suke ciki, kai da ka gan shi ko kallon ka ka san hasara ce, ka gane ko?
Subhanallah.
So Matawalle, kamar yadda na sha faɗa cewa zaɓin Allah ne, Allah ya bashi, kuma na yi imani da Allah. Matawalle babu radda Matawalle za ka gani yana alfahari da wani abu ko wata ni'ima da Allah ya mishi. Baiwar da Allah ya mishi al'umma suna amfana da ita. Ni'imar da Allah ya mishi al'umma suna amfana da ita.
Don da ba dan nan ba, ba a taɓa wani gwamna wanda zai baro garin su ya dawo garin Gusau ya zo duk halaccin duniya babu halaccin da duniya ba. Kamar yadda ka faɗi, ya yi mana kwamishinoni, kwamishina bakwai a garin mu a wannan ƙaramar hukuma. Akwai SA, muna da SA kusan guda 25 a Gusau Local Government. Muna da SSA, muna da shi ya kai kusan guda 300 da wani abu a Gusau Local Government. Muna da SA waɗanda Ka gane, ga DGs, muna da DGs masu ɗimbin yawa.
Ga DG.
Mu al'ummar garin Gusau, Matawalle ya taimake mu kuma matsayin mu na matasa. Don haka muke gani duk wani wanda yake faɗa da Matawalle ko yake faɗa da gwamnatin Matawalle, sai muka ga kawai mu matasa yake bakin ciki abin da muka samu. Domin dama ce kowa ya san jihar Zamfara halin da take ciki. Matsawar ba taimakon mutane za a yi ba, musamman matasa su yi to su ci abinci, to za a samu matsala ta abin nan. Don haka nan an ba matasa aikin yi, amma ana bakin ciki. Banda programs da dama irin YECO, irin ZASIF, irin akwai dai program da dama waɗanda ake ma mata da maza wanda suke amfana da wata. So sai in ga idan wani mutum yanzu ya fito ya ce ka ban Matawalle, to shi ne zai ma. Abin da naka so mutane su dinga aunawa, ni zan ma alheri, ni na yi ma alheri, sai ka auna ka gani wanda ya ma alheri shi ya kamata ka riƙe, ba wanda zai dinga zuwa yana abin nan ba, yana rasa. Kuma ina gaya ma a tai a gai shi wancan ɗan takarar, duk wanda a zagaye da shi ba ɗan Gusau in ban da mutum guda.
Ka jaddada kalaman Asalam dai.
Ƙwarai ku, duk wanda an zagaye da shi, ai shi wannan abu ne wanda abu, ka gane ko ba abu ne wanda a buɗe, ka gane, ba a ɓoye abu ne ba.
To
Sannan duk wanda ya san shi, wallahi duk inda kun ka kun ka dawo aure bai gida ne, bai sauraron kowa.
Akwai damuwa. To
To kaga misali irin wannan ya ce ka zaɓe shi, to ina za ka zaɓe shi don me za ka zaɓe?
Da abin da suka gani ko kun zaɓe ya ta malama ni na shi mazauni Zamfara ne.
To misali yanzu kana maganar Malam Mani, Matawalle aka ji Matawalle Barado yake, amma Gusau yake zanna matsayin shi na gwamna, ba matsayin na mataimakin gwamna ba.
Eh, ba shi a mataimaki ne ba. Eh, na gane.
Mataimakin gwamna Gusau yake zanne. Ka tai gidan mataimakin gwamna yanzu ka gani, akwai SS, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense. Ka tai ka gani, za ka shiga gida ne ka gani ana ma magana. Direct ake zuwa gidan shi, amma kana takara ba a zuwa gidanka, ba mai zuwa da an dawo sai ka ce kowa ya tafi a taimaka.
Get buɗe.
To mutanen Zamfara ba bayi ba ne ba. Mu mun san darajar mutane, mutanen Zamfara mutanen mu ne, mutanen Gusau mutanen mu ne, kuma muna so abin mu kuma muna ƙaunar su. Don haka muna nan muna ƙara wayan masu da kansu. Idan akwai wani abin da aka faɗa musu, kila wanda abu daban da kila abin da suka sani, to yanzu mun dawo mu mutanen mu muna faɗa musu cewa su kaza fa kaza da kuka gani kaza. Kuma alhamdulillah mutanen Gusau suna da fahimta, suna da ganewa. Don haka duka bitan nan da muke yi suna ganewa kuma suna fahimta. Don haka ranar 18 ga wata wannan karatu da nima na cewa mun yi masu bita kuma sun gane, ranar zaka ga aiki.
To, yanzu zan so ka mana summary. Wanda irin kal alhairai ne zaka ce talakan Zamfara ya amfana gwamnatin mutum ne da ya kamata ya maida mai buki yanzu?
So na farko a gaskiya mazaɓu da an gare mu guda 147, duka babu inda ba a yi ɗakin shan magani ba wanda talaka ne yake amfana da wannan, kuma ana ba da magani kyauta. So idan za a gina ma asibiti, a sa ma kaya, a baka magani, matsayinka na talaka wanda mazaɓu duka inda ake amfana, ana amfana siyasa ne daga mazaɓu an kai. So ka gaya ma abin da mutum yake so a yi saboda Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai primary schools. Primary schools inda an ka gyara na cikin garin Gusau kawai, an gyara primary school wanda an sa kujeri aƙalla an gyara su kusan 200 da wani abu.
Gaskiya.
Ka gane ko? Duk cikin garin Gusau. Ina so mutanen Gusau su sani abin da ake faɗa masu, su san me daraja gwamna ya yi mana aiki cikin garin Gusau. In ba su sani ba su sani. Muna da mazaɓa 11. Duka maganar da nake miki, duk an yi ɗakunan maganin nan.
Da gidajen ma'aikata 400 ya muku plaza.
Sannan kaga sannan banda mu da an makarabai ne, akwai asibitota da akwai waɗanda mu muna taɓa su. Kwamishinoninmu suna yaka ƙoƙarin su, mu ma muna yaka ƙoƙarin mu da sauran masu riƙe da mukamai a cikin wannan garin Gusau. Kowa na iyaka ƙoƙari ne domin mi Ya samu dama, duk da mai daraja gwamna ya faɗi cewa shi fa ya ba da mukami ne don a amfanar da al'umma. To don haka duk wanda ke riƙe da mukami a jihar Zamfara, wajibin shi ne ya dinga waiga baya ya taimaka mana ƙasa gare shi. So sai dai in mutum bai ba, amma dai an ba da dama, kuma wallahi mafi yawanci ana yi, domin in baka ji na wani ba, kana jin na wani.
To mu je alhairan saboda muna tambayoyi gaba. Kai magana yanzu.
Na biyu akwai, na uku akwai tituna waɗanda aka yi cikin garin Gusau. Ko ba ka so ko mi baƙin cikin ka, su kaka takawa kana faɗa abin da kaka so. Su kaka bi ka tai duk inda kake so ka tai cikin sauƙi. Uku kenan da. Na huɗu, kowa ya san yadda gidan gwamnati yake a baya. Gidan gwamnati in ka zo ba za ka zo da wani ba ka gwada mai ainihin ga government house ɗin garinmu. Amma yau daga ko ina mutum ya hito, ko daga Bila hito, kana zuwa ka gwada mai nan kaza ne, nan kaza ne, nan kaza ne, sai ai mamaki waya an kai ma an ka samu hilan da an kai wannan abubuwa, saboda yana da fulani. Don haka nan akwai abubuwa da dama wanda in na fara faɗa ma, na dai faɗa ma huɗu.
Kun yi majalisa.
Ai ba ni ina so ka sani ga akwai su da yawa waɗanda lokaci ba zai ba mu damar duka in ambata masu.
Ta dokoki.
Don haka idan na ji mutum ya ce Matawalle ya yi kaza, sannan har insecurity ɗin su, ina tabbatar ma da duka, wallahi da Allah bai sa, da Allah ya sa Zamfara muna da lafiya, wallahi da Allah ɗaya san ɗimbin ayyukan da za a gani. Ko an ce mutum ya magana ba zai magana ba, amma cikin iyawa Allah da ikon Allah yau ka ji Zamfara shiru, sai dai can baka rasa ba. Ba mu cewa wannan harkar ta ƙare, an samu zaman lafiya 100%, amma kowa ya sani wallahi an samu kaso 80 zuwa kaso 85 na samun zaman lafiya. Don yanzu kowa ya sani, idan ka duba yanzu mu ba inda ba mu je kamfen ba, mun shiga ƙauyuka, ka je irin ƙauren na moda ƙaura, ko shekaran jiya ainihin distinguished senator Sahabi Ya'u Ƙaura, tun da ya hito ta birnin Magaji ya kullo ya kullo sai da ya kullo cikin garin Gusau. Da bai yiwa, duk yadda yake so ya je wannan bai yiwa, ƙoƙarin gwamna ne, ka gane ko? Sannan in ka duba yanzu ni nan na je Magami shekaran jiya, ka gane, na je Magami na dawo ni kadai.
Duk da yana adawa na cewa hanyar ba ta biyuwa.
Na tafi Magami ni je ni dawo lafiya lau, ka gane ko? Ni je ni dawo lafiya lau. Sai dai ɗan abin da ka faruwa mai zuwa mai dawowa, wanda duk abin da ya zo, musamman irin musiba in ta zo lokaci guda, to sai dai a hankali a hankali ta taya. To alhamdulillahi, muna so mu ƙara yin godiya ga mai daraja gwamna bisa ga kulawa da mutuntawa da ya yi ma al'ummar garin Gusau, kuma da kulawa da ya yi. Ni tsakanina da Allah na gaya ma ban taɓa buga mai waya ba bai ɗauka ba kan wanda ya shafi harkar ainihin al'umma. Duk lokacin da ni kira shi na ce mai so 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 kaza na faruwa wuri kaza kaza, take ake ɗaukan matakai. Kuma mutanen da a ƙauyuka wata shidda da akwai, ina so duk wanda ya ce ba haka nan ba ya zo nan, don ni ina zuwa. Duk lokacin da abu ya faru sai na yi iyakari na tai abubuwa na faruwa wurare da dama, ni ka zuwa in tai da ni ake zuwa, ina gani kuma mu tabbatar da abin da muka gani mun zo mu faɗa mai daraja gwamna, kuma ana ɗaukan matakai. A tambayi mutanen Rijiya, a tambayi mutanen Magani, a tambayi mutanen Wona, Ruwan Ɓaure, duka a je a tambaye su. Wannan magana da nake faɗi ba ina faɗin magana ba ne ba don siyasa, a'a, mun yi ne don mutane su san abin da ake yi. Duk lokacin da aka kira shi bai bacci. In ka kira shi ka ce mai ga matsala al'umma, zai haɗa ka da inda kake so a haɗa ka don wannan abu ya kai ƙarshe. So ban san abin da ake so a yi. Duk abin da ake so a yi bai yi mutane su zanna lahiya ba. Duk yadda ake neman arziki, matsawon mutane ba su zanna lahiya, arzikin nan ko an same shi ba zai amfani al'umma ba.
Gaskiya.
Don haka nan ana neman arziki da zaman lahiya. To zaman lafiyar ma da ake ƙoƙarin a ba al'umma, waɗannan mutane su ke ƙoƙarin su zo su ƙara turo mutane ana yi ne. Ka diba abin da mu ba a yi ne cikin gari, amma yanzu saboda siyasa sai ka ga kawo ma yana so ya faru cikin gari. Su kaga waɗannan abubuwa sai mu tir da masu so waɗannan abubuwa su ɗore su ci gaba. Don mutum ya zo ya ce ba yana son talaka amma bai son a zanna lahiya, ina magana son talaka gare shi?
Babu soyayya.
Don haka soyayyar mu da talakawa, mu muna so yau Allah shi nuna mana waɗannan abubuwa duka sun ƙare, al'umma sun zanna lafiya. Ko mai daraja gwamna yana iya ƙoƙari ne. So uwa uba yanzu mutane su sani mai daraja gwamna ya ƙara samun dama. Shugaban ƙasar nan da Allah ya ba mu da hannun ainihin wannan gwamna Da hannun shi aka dumu-dumu aka yi wannan shugaban ƙasa, kuma ɗan gaban goshi ne, kuma duk abin da yake so a yi ma al'umma musamman na jihar Zamfara za a yi mishi. Duk abin da yake so ya roƙa wanda za a kawo alheri a cikin jihar Zamfara zai roƙa kuma za a yi mishi. Don haka mutane su sani wannan shi ya kamata su yi. Don haka kar mutum kana ganin abu ga hili wani yana ma romo, misali kamar ga kaji ga abubuwa duk an aje ma na jin daɗi, amma sai wani yana sa ma romo can ga baki, misali yana faɗa ma magana banza, bari gobe zan kamo ma kaza, bari gobe in kamo ta zai ma ga dafafa.
Bayan ga kaza da hawa.
Don haka mutane ku zo ku ci dafaffar kaza ta nuna, kuma ya Allah so yadda ina ga ma haka za a yi a jihar Zamfara.
Mu je.
Honorable, wani irin sharhi za ka yi dangane da ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha da hukumar zaɓe ta yi?
Zaƙila yanzu an fara declaring result amma kuma
So ɗage zaɓe da aka yi wannan akwai hukuma mai zaman kanta wadda ita ta san me ya faru suka ɗage zaɓe. Don haka mu a hukumance misali ko kuma matsayinmu na 'yan Najeriya za mu bi doka. Duk abin da aka yi kan doka to mu mun yarda da shi, mun aminta da shi, kuma za mu bi duk dokar da aka shirya. In yanzu ma suka ce a za a ƙara ɗagawa, mu ba wanda ta ce don haka ba mu san dalili ba.
Ko kuma sun ce an dawo da shi gobe kun shirya.
In an dawo da shi gobe kuma mun shirya. Don haka duk sanda za a yi shi mu a shirye muke. Fatan mu dai muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su hito su dangwala ma mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da dukkan 'yan majalisun mu na jiha ranar 18 ga wata, su hito kuma su daure su tsaya. Wayannan abubuwa da suka faru na baya mun ɗauki mataki kamar yadda muka faɗa ma al'umma cewa mun ɗauki mataki. Don haka duk wanda ya ce zai taɓa al'ummar mu, to mu kuma ba za mu ƙyale shi ba, za mu ɗaukan mashi mataki. In Allah su yarda.
To masu ruwa da tsaki masu status irin naka, wani jan hankali ya kamata ka musu? Kamar yadda muka yi shahida, wasu sun zama too relax ganin cewa kila ma faɗan ba mai wahala ba ne. To kuma sai abubuwan suka zo aka sai da ba a tunani. So wani jan hankali ya kamata ka musu? Zaɓen gwamna yanzu shi an zaɓen su, na shugaban ƙasa directly ko indirectly yana da nisa da su. Waganan gwamnati ce wadda ire-irenka da su za ku kawo ku ci amfaninta. Me ya kamata a ce sun yi zaɓen gwamna da aka tinkara?
So ina kira ga al'ummar jihar Zamfara musamman shugabanninmu, shine nace musamman shugabanninmu a tun daga ainihin kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da ainihin sauran duka masu mukamai na siyasa da su ƙara hitowa su ƙara jajircewa, domin idan za ka yi faɗa da kusu aka cewa yawar tarmani, to ka taho da giwa, misali a ce ka jawo giwa.
Kamin jama'a masu dai ruwa da tsaki ku. Na siyasa. Da tarmani.
So irin waɗannan abubuwa misali idan mutane suka fito to na san su kansu ma za su tsorata, na san ba ma za su tsaya ba, saboda mun fi su yawa, mun fi su mutane waɗanda in ka diba za a ga ƙimar su a idon su, saboda mutanen mu sun yi iyaka ƙoƙarin su kamar yadda na faɗa musu. An taimaki mutane, mai daraja gwamna ya taimaki mutane, masu mukamman mu sun yi iyaka su sun taimaki mutane. Don haka nan idan ka ga wani abu to ka aje shi gefe. Don Allah duk idan kana da matsala da wani, kada matsalar ka da wani ta shahi zaɓen. Na sha faɗin cewa duk abin da haka ji idan ma baka iya yahi ba, yanzu lokaci yayi da zaka aje duk abin da kake ji. Idan an yi nasara in gaba kaka ji ka ɗauko abu ka ci gaba. Amma yanzu ba lokacin faɗa ba ne ba. Kuma mutanenmu sun yarda sun aminta ko shiga abin da muka faɗa musu cewa in Allah so yarda wannan zaɓe da za a yi, in Allah so yarda za ka ga ƙuri'u masu ɗimbin yawa. Domin mun wayar mu mutane da kansu mun ce musu su hito a yi zaɓe babu matsala. Kuma mutane za su hito, kuma in Allah so yarda za a zaɓi mai daraja gwamna, kuma za mu yi nasara bi izinin Allah ta'ala insha Allah.
Mu je.
Ka san duk abin da muke nema mu ga Allah muke nema, ba mu bugun gaba cewa mu ad kaza ko mu adda gwamnati ko mu adda kaza ko kaza. Allah shi yake ba da mulki inda ya so, lokacin da ya so, a inda yake so. Kuma in Allah ya so ya yarda ƴan manuniya ta nuna tun da zaɓen shugaban ƙasa idan ka lissafa ƙuri'un da aka gare mu a jihar Zamfara sai in ce ma mun ci zaɓe. Don haka shi ni kama magana kaga lokaci, kaga in ka auna kaga mun ci zaɓe.
Duk da ma ba kowa ka hito a zaɓen shugaban ƙasa ba.
Don haka lokaci muka jira mu zo mu ƙara jaddada ainihin ƙuri'unmu yau ga ainihin mai daraja gwamna.
Mu baya
Honorable, daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara musamman yanzu da suke da ake fuskantar zaɓukan gwamna da 'yan majalisu?
su masu jefa ƙuri'a, miyar roƙon ka gare su?
Masu cewa eh.
So ina roƙo ga al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya cewa su fito su zaɓi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Don me? Sun sa amfani shi, kuma sun sa abin da ya musu, kuma sun sa abin da in ya ci zai. Saboda gwamnatin mai daraja gwamna a buɗe take. Yanzu duk kuɗin da ake samu a jihar Zamfara, idan kika je yanzu cikin gida ki tambayi yaron ki, ki ce mai wannan wata nawa an gaba Zamfara, zai faɗa miki, zai ce miki kaza kaza. Abu ne wanda a buɗe, babu abun da a ɓoye. Don haka wannan gwamnati gwamnati ce ta gaskiya da gaskiya, gwamnati ce wadda abu mafi kusa ga talaka. Don haka da sai ka ji an ce ai local government ita ce talaka kamar tsuwa. To ki ta gidan gwamnati ki gani, ga can buɗe ki, ki je gidan mataimakin gwamna buɗe ki. Duk lokacin da gwamna yake gari, mutane suna zuwa suna ganin shi duk lokacin da suka so, yana ba su dama. Abin da ke yiwuwa za a yi, wanda kuma a cika cewa bari sai gobe, za a ce ma sai gobe, wanda za a cewa bari nan da kaza, tunda ita gwamnati tsari gare ta, ba abu ba ne ba da za a yi ta cewa kimis rimis ebo wancan ka zuba can ka aza can nan. Wallahi mai daraja gwamnati ko bai mana komi ba, daɗin da muke ji yanzu, ni yanzu kin ga ina kwanta in kwana, amma can baya ban isa in kwana ba a matsayina na shugaban ƙaramin hukuma, ba zan ta in kwanta ba, saboda waya kawai da ake kira don kai dai gashi nan kaza zai faru, nan za a yi mana kaza, nan za a kaza. Ni yanzu na kusan wata 2 babu wanda ya kira ni ya ce maka ga wani abu zai faru. Ba abun ci gaba ba ne ba, an samu ci gaba. Don haka nan ina kira gare ku, wannan abubuwa kamar yadda mai daraja gwamna ya ɗauko, musamman abin da ya shahi a zaman lahiya, ya Allah so ya da shi zai kai ƙarshe tsakani ne da shi da mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Duk akwai wannan tsakanin su cewa zai riƙa mishi wayannan abubuwa kuma za su kai ƙarshe bi ta'ala. Na biyu kuma, in Allah ya so ya yarda, duka programs ɗin da mutane suka sa ana yi, za a ma ƙara inganta shi domin mutane su ƙara tsayuwa da kansu, su dogara da kansu. Don haka ba za a samu waɗannan abubuwa da mai daraja gwamna yake so ba sai da goyon bayan ku. Goyon bayan ku ranar 18 ga wata, ku fito ku jefa ma mai daraja gwamna ƙuri'a da dukkanin 'yan majalisar shi. Domin in ka zaɓi gwamna baka zaɓi 'yan majalisar ba, to ka ɓata aiki. Domin shi ɗan majalisa in ka zaɓe shi, ka zaɓi gwamna ne, to lokacin da suke da fahimtar da ake iya zama a cikin al'umma gaba. Idan ka ce na zaɓi gwamna ban zaɓi ɗan majalisa ba, kuma ka ɓata. To don haka da Allah ina kira ga al'umma duka 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC, ranar zaɓe 18 ga wata da su hito su dangwala ma APC ga baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara.
So Honorable Sanusi Sarki, muna godiya da ka samu dama ka halarci wanga tattaunawa. Muka naɗi wasu daga cikin bayananka domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan wannan zaɓe da muke tunkara, da kuma irin bayanai masu sosare wa'yanda kai wa'yanda kila za su jawo hankalin wa'yanda suke da wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu na su mai da su gobe su dawo su mara ma jam'iyyar ku ta APC da gwamna Bello Matawalle baya domin samun nasarar ita wannan jam'iyya. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wayanda suka saka hannu su domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani aka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder